Lokacin da Umar ya mutu, surra bi mautihi, wannan sahabi yayi murna, yayi farin ciki da mutuwar Umar. Kuka ce mana sahabbai adilai ne, kuka ce dukkaninsu na gari ne, kuka ce aikinsu abin biya ne. To ga Abu Jaham bin Huzaifa yayi ji daɗi da mutuwar Umar. Akwai wani da niga ya fi kowa zaƙewa, ko Lawan Tramol yake ko mai ɗan mai ƙeya. Ya zaƙe ga wannan ƙadiyyar, yana kunhon baki, da yake shi kaman abin da ya sa ban kula shi ba, ina ganin shi kaman wani gara-gara, wani wawa-wawa haka, bai gane iya tsawonsa ba. Wannan ya sa sai ina ganin kawan mutumin rabi ne. Yawwa. To amma yana ta kunhon baki akan dan me ake yin murnar mutuwa. Muka ce haba, ashe shehin ma ba cikakken basalafe ba ne. Ai duk basalafe ya kamata ya gane salaf sun yi murna ta mutuwan wa'yansu magabatansu da suke kalla mugaye. Don haka kamin mu wuce mu ba da bashi ko amsa na bashin wannan tambaya, kamin in je ga littafin da takwan ne fara faɗa, Siyar A'lamin Nubala, mu koma a cikin At-Tabaqatu Al-Kubra ta Ibn Sa'ad. At-Tabaqatu Al-Kubra ta Ibn Sa'ad, a wannan littafi mujalladi na 6 ko juz'i na 6, shafin takarda na 773, afwan, shafin takarda na 73, ka tafi tarjama ta 1100, za ka je ya ce Abu Jahamu bin Huzaifa. Wannan Abu Jahamu bin Huzaifa, Ibn Sa'ad ya tarjamance shi a cikin sahabbai, wanda yake cewa Ibn Ghanim ibn Amir bin Abdullahi bin Ubaid bin U'ayd bin Uday bin Ka'ab, wa ummuhu Yusaira bintu Abdullah bin Azad bin Rabah bin Abdullah bin Qurt bin Razaq bin Uday bin Ka'ab. Wannan ita ce nasaban wannan sahabi ɗin. To, da yake ba muna so mu yi karatu mu ne musamman a kai ba, amma muna so mu gwada masalafawa ya kamata idan qala khuzamu fasaddiquha, su dinga bin abin da magabatan su ɗin suka gayi. Ga wuri nan da na ja layi, yalla wani na iya ɗaukan hoton wajen don ya gan shi da kyau. Bari mu ji abin da ya faɗa. Ya ce wa asalama yawma fatahi Makka. Shi wannan sahabin ya musulunta ranar fatahu Makka. Wa qadimal Madina, ya kuma zo Madina ba'da zalika, bayan ya musulunta. Fabtana biha daran, da ya zo Madina ya gina gida. Wa kana shadidul arida, yana da yawan zambo, ma'ana yana da yawan gatse, ya yi mutum habaici. Ya goge wannan sahabi sosai, yana yi maka, yana ta'aridi wa mutane. Fa kana Umar bin al-Khattab qad ashrafa alaihi. To Umar bin al-Khattab ya gano shi, wa akhafahu, ya kuma tsorata shi, ma'ana Umar ya tsorata wannan sahabi, hatta kaffa an garba lisanuhu, har inda Umar ya kame kaihin harshen wannan sahabi anin nasi, daga mutane. Mun ji wannan. Sai Ibn Sa'ad ya ce, falamma mata Umar, lokacin da Umar ya mutu, surra bi mautihi, wannan sahabi yayi murna, yayi farin ciki da mutuwar Umar. Kuka ce mana sahabbai adilai ne, kuka ce dukkaninsu na gari ne, kuka ce aikinsu abin biya ne. To ga Abu Jaham bin Huzaifa yayi ji daɗi da mutuwar Umar. Ƙala ya ce, waja'ala yawma izin yukhambisu fi baitihi, a ranar ya shiga yana rawa, yukhambisu, yana rawa, fi baitihi, a cikin gidansa. Wa mata bil Madina. Ibn Sa'ad ya ce wannan sahabi ya mutu a Madina fi khilafati Muawiya bin Abi Sufyan.
A hilafan Muawiya dan Abu Sufyan. To kaga ashe murnan mutuwa ko shammata ta in maƙiyinka ya mutu sunna sahabbaita. Dan me kuka ce ku salafu ne, alhali a yi murna a tashe a yi rawa sunnan wani sahabi ce, Abu Jahm bin Huzaifa, ya tashe a cikin gidansa don murna da oyoyo maƙiyin Allah Umar ɗan Khattabi ya mutu. Ku ko yanzu su wa'annan maƙiyinsu ya mutu, sai kawai dan babu adalci duniya sai a sa musu mari a ce ba sa murna. Ya za a yi haka? Su da aka kashe su 2015, kun yi aye nanaye, kun yi wanshe gare walle, kun ji daɗin ku, su ma yau dauri ya zo, ai sun ma taƙaita. Wato duniya ba adalci. Wannan yasa nika tuna wani waƙa na Shafi'i yake cewa: salamun ala duniya idza lam yakun laha sadiqun saduqun sadiqul wa'd munsifa. Kayi ban kwana da duniya idan ya zama a duniya kare shi aboki mai yawan gaskiya. An ga sadiqun saduqun, ma'ana aboki mai yawan gaskiya, sadiqul wa'adi, mai cika alƙawali, munsifa, mai adalci. Idan a tahiyar rayuwa kan rashi wannan, ka yi ban kwana da duniya. Billahi alaikum, wani basalabe ne bai yi murna ba da aka shi yan shi'a a Zaria? A yanzu dan ta kai ga Buhari sai a ce ba sa murna su kuma. Wani irin awo da ma'auni biyu ne? Sannan in kun ce ba a shan mata a mutuwa, shi wannan sahabin Abu Jahm bin Huzaifa da Ibn Sa'ad ya ce yayi murna, ya ce waja ala yawma izi yukhan bishu, yukhan bishu, yana rawa, yukhan bishu, yana rawa, yana ɗan tattasawa, yana ɗan ɗaga ƙafa, yana ajewa. Ban sani ba yana da gurumi shine ban gane ba, amma dai yayi rawa ala ayi hali. To haka ashe tun da sunna sahabbaita, idza qalat huzamu fasaddiquha. In huzamu ta faɗa ku gaskata huzamu, fa innal qawla ma qala huzamu. Ta kaka ne za ku cewa ku salafu ne, ga sahabi na murna mutuwar Umaru, ku ce ba a murna mutuwar Buhari. Ba ina kira ana ina so in kafa ma kawai salafawa hujja ana shan mata, salaf ɗinsu na shan mata akan mutuwa.